Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu arafiyu darajatil wadudu kashfil ghummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya, maƙi na masoyi na duka, ina gaishe da ku. Muhammad naku ne, Muhammad na Allah. Muhammad na Allah shi yake magana. Muhammad bawan Allah ni nake magana. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Sirrin da nake so in bayar yau shine wannan itacen, ka kalla da kyau. Mai gida, idan ka san wannan itacen, kanka ba zai taɓa ɗoruwa ba. Ko da baka da ko asi, ka saurari magana na, ban ce wai ka yarda da ni ba, ko kuma ka zo wurina na yi maka, ko kuma don wani abu na bada, fi sabilillahi wa rasulu na bayar. Za ka karya wannan, ka gan shi? Ɗaya haka ka karya haka, ka karya haka har ka samu bakwai. Ba za ka daka ba, za ka nemi tukunya ne ka saka duka a tukunya. Saboda idan na baka mai wahalan zai yi wahala, zan baka mai sauƙi ne. Idan ya tafasa, ka tabbatar ya awa 4, ka tace ruwan. Ruwan ya yi sanyi, ka shiga bayan gida ka yi wanka ɗaya. Idan ka yi wanka ɗaya ka gama, sai ka tsaya ruwan jikinka ya bushe. Idan ruwan jikinka ya bushe, sai ka sa kaya. Idan ka sa kaya, in Allah ya sa kai kana da mata, a daren bara ka kusanta sai gari ya waye. Billahi lazi mai gida, in gari ya waye kai da kanka za ka san ka yi amfani da magani. Saboda kuɗi ba zai yanke a hannunka ba da yardan Allah. Mu wuce nan wurin. Wanda suke amfani da Allahu kai fashe muka, kai fashe muka, ga itacen kai fashe muka. Sai sa na ce muku ku ƙananan ƙwari ne. Kai fashe muka kuna yi wa mutane baya yiwuwa, babu sirri. Kai fashe muka, idan har kana amfani da kai fashe muka, kai fashe muka. La ilaha illallah sayyidina Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu kai fashe muka. Kai! Wannan sirrin sirri ne wanda billahi lazi in ka san kanshi ka huta, Allah ya hutar da kai a duniya. Saboda kuɗi ne gabar, kudu, arewa, kai zuwa zai yi, Allah ne zai baka, mutum ba zai iya hana ka ba. Wannan shine itacen Allahu kai fashe muka. Ƙananan malamai, ku ɗauka, na baku, ku ci abinci da.